Okay, good morning, afternoon, and evening from wherever you are watching me. I'm actually doing this video in Hausa addressing northern Nigeria and all over West Africa and all over the world, wherever Hausa is being spoken, reaching out to the lost souls in Hausa. Ina wa kowa maraba da zuwa cikin wannan dandali nawa na Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Musamman muna cikin wannan sati na Easter, sati na tunawa da hadaya da Yesu Almasihu ya bayar domin kansa. Ya je kabari, ya ba da kansa, ya bayar da jininsa, jininsa mai tsarki ya wanke dukan zunuban mutane. Laifin mutum guda ya sa 'yan adam suka zama masu laifi, haka kuma adalcin mutum guda, wato Yesu Almasihu, ya sa 'yan adam su samu adalcin Allah. Amma fa sai wanda ya ba da gaskiya. Ba wa'anda ke gardandami ba suna cewa ba Yesu ba ne ya mutu, almajirinsa ne, musanya shi aka yi da sauransu. Wa'annan muna addu'a domin su, Ubangiji ya buɗa musu idanunsu su gani. Wannan bidiyo ina yin shi musamman saboda wannan mutumin da kuke gani a hoto, wato wannan Dr. Hayatuddin. Ina ga na ga yana ta tagging ɗina, yana ta tagging ɗina a bidiyoyinsu. Wani lokaci ban da lokacin kallo, amma wannan na gani yana kan mashin shi da wani sun tafi su ma, ina ga yana so ya kwafi su wa'annan da yake ta cewa ba 'yan da'awa ba ne, su Adam Ashaka da Baban Chinedu da yake ta sararsu, shi ma ya koma yin abin da suke yi. Su ma sun tafi, ya ce a Kano ƙasar Sumaila sun tafi da'awa. So, kowa Allah ya bashi sa'a abin da yake nema. Amma ina son wannan bidiyo ina kira musamman ga Kiristoci 'yan uwana Hausawa, Kiristoci Katsinawa, Kanawa, Sakkwatawa, Zamfarawa, Zazzagawa, duk wani Kirista Bahaushe da kuma Kiristocin arewacin Najeriya. Mun dai san wannan, ina so in yi magana game da shi wannan mutum maƙiyin Almasihu na gidi, maƙiyin Yesu Almasihu na gidi, mai gaba da Almasihu da duk wata hanyar Almasihu na gidi, Hayatuddin Gansheƙa Maciji. Littafi Mai Tsarki, masu bin Yesu, ina so ku kasa kunne. Masu bin arewacin Najeriya, Kiristoci gaba ɗayanmu, arewa ta yamma, arewa ta kudu, arewa ta tsakiya. Wannan mutumin, mun san cewa Littafi Mai Tsarki ya yi mana maganar Antichrist, masu gaba da Almasihu, kuma muna nan da su jingim a arewacin Najeriya, muna nan da su cikin, sorry to say it, ba duka masallata nake magana ba, amma wannan wanda aka ce manzo Yahaya ce, mun sani ce a ƙarshen zamani Antichrist, wato masu gaba da Almasihu, za su taso, kuma tun ma lokacin manzo Yahaya suna nan ma cikin duniya. To suna nan cikin duniya, kuma har yanzu wannan zamanin namu suna nan cikin duniya. Ina so in tabbatar muku da cewa Dr. Hayatuddin yana ɗaya daga cikinsu. Babban maƙiyin Almasihu ne na gidi. Babban mai gaba da Almasihu ne na gidi. Duk wannan sara da muka ga yana yi ga Almasihu da mutanen Almasihu, saboda tsabar ƙiyayya, tsabar baƙin cikin Almasihu ne da hanyar Almasihu. Saboda haka shi ba abin saurare ba ne. Gaba ɗaya ba abin, ko ya zo social media ne, a'a, ko ya zo garurukan ku ne, ƙauyukan ku, musamman ku yanzu shi bai fara fita, baya zuwa cikin, kamar yadda su Adam Ashaka suke tafiya su Taraba ne, su wane ne, shi a ƙasar Kano yake. Kila nan gaba ko zai iya zuwa ƙasar Katsina, ko zai iya zuwa ƙasar Zazzagawa, ko ma ina zai iya zuwa. In dai cikin ku ne Kiristoci ya shigo, kada wanda ya bashi fuska. Ina so masu wa'azi, su reverend reverend, masu su bishop bishop, wa'anda kuke da ikkilisiyoyi ƙarƙashin ku, wa'anda kuke da ɗarurukan ikkilisiyoyi ƙarƙashin ku, ku baza shela. In ma wasu ba su taɓa ganin shi ba a social media, ku baza shela game da wannan Maƙiyin Almasihu. Wannan maƙiyin Yesu Almasihu da gicciyen Almasihu na gidi. ‘Yan uwanmu Hausawa, kada baya buƙata, ba ma muƙabala da kowa, ba mu da lokaci. Iyakaci mu gaya maka cewa Yesu Almasihu shine hanyar rai, shine hanya, shine gaskiya, shine rai. Ba mai zuwa aljanna ta Allah, ba mai zuwa aljanna Firdausu sai ta wurin Almasihu. In ka so ka karɓa, in ka ƙi ka ƙi, wannan ya rage naka, bai canza Almasihu. Ka yadda baka yadda ba, matsayin shi bai canzawa. Amma mu yi kafa kafa mu gaya wa mutanenmu, ina faɗa da babban murya, mutumin nan maƙiyin Almasihu ne na gidi. Idan kai kana kishin gidanku, duk wanda kasancewa yana gaba da mahaifinka, yana gaba da iyayenka, yana neman ya tozarta iyayenka ta kowace hanya, ba ka da lokacin saurarensa, ba ka da lokaci domin sa. Haka yake tsakaninmu mu Kiristocin Arewa da wannan Dr. Hayatuddin. A gaya wa kowa, a gaya wa kowa, kowa ya san da haka. Mu mun san da haka. Maƙiyin Almasihu, idan kana neman maƙiyin Almasihu na gidi, wanda yake gaba da Almasihu, wanda yake gaba da matsayin Almasihu a matsayin Allah, a matsayin mai ceton duniya, to kaga Dr. Hayatuddin da duk waɗanda suke mara masa baya, da duk waɗanda suke goyon bayansa, waɗanda suka fito fili suna nuna goyon bayansa, da waɗanda suke goyon bayansa a asirce, dukkansu maƙiyan Almasihu ne. Ba ka da wani, ba mu da lokacin shi, ba mu da lokacin Dr. Hayatuddin. Saboda haka kada ku karɓai. Na san za a samu wasu masu rauni wa'anda kila watakila ba su ma taɓa tuba ba. Wasu dan mutum ya je seminary, shaiɗan ma ya san magana Allah. Kamar yadda yake cewa shi da Hayatuddin ya je seminary, ya yi karatu, ya yi menene, Iblis ma yana yi. Lokacin da Iblis ya samu Yesu Almasihu yana ce mashi, idan kai dan Allah ne, kai kaza, kai kaza. Duk abubuwan da ya faɗa rubuce suke a littafi mai tsarki. So dan kawai mutum ya zo yana karanta maka, ya karanto nan, ai gashi gashi abin da ke littafi mai tsarki, bai nuna cewa ya san ko Iblis ne. Dan ma'aikacin Iblis ne. Ma'aikacin Iblis ne. Dr. Hayatuddin ma'aikacin Iblis ne. Duk wanda ke gaba da Almasihu ma'aikacin Iblis ne, domin Iblis yana gaba da duk wata hanya Allah tun asali. He is the enemy of all that is right. He is the enemy of righteousness. Maƙiyin adalcin Allah. Iblis kenan. So duk wanda ke gaba da batun ceton 'yan Adam, wanda bai so a ce 'yan Adam, addini ne mutum yake yi ba ceto a ciki. Sannan kuma ga wanda ya kawo ceto, sannan mutumin yana tsayayya da haka. Dr. Hayatuddin dai yau in ya mutu bai san inda yadda za a yi da shi ba. Bai san komai ba, bai san yadda za a yi da shi ba, bai san me za a yi da shi ba. Wasu sun riga sun sai da rayuwarsu ga Iblis. Bai san, sun san ƙarshen su ba mai kyau ba ne. Suna so wasu ma su zo su shiga cikin su. So saboda haka a yi hattara 'yan uwa masu bi. A yi hattara da Hausawa da Fulani da sauran yarurruka duka, da bare-bari, da duk da 'yan Southern Kaduna, da 'yan Nasarawa, da 'yan Plateau, da 'yan Kebbi, da dukkan yarurruka na, ina kira gare ku a yi hattara. 'Yan Adamawa, 'yan Taraba, 'yan Gombe, 'yan Bauchi, 'yan Borno, 'yan Yobe, 'yan Kano, 'yan Jigawa, 'yan Katsina, 'yan Sokoto, 'yan dukanmu, 'yan Zamfara, 'yan Kebbi, 'yan Kaduna, mu yi hattara da Dr. Hayatuddin. Maƙiyin Almasihu ne na gidi. Ok, baya ƙaunar Almasihu, shi kuma baya ƙaunar mutanen Almasihu. Sai mun na sake dawowa hanya ku. A word is enough for the wise. Mai kunnen ji ya ji ya tsira. Bye, sai na sake dawowa gefen ku. Bye bye.